Cewa faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, duk wanda yake da dama daga cikin ku da zai tsawaita haskensa wajen wanke gaɓoɓin da ake wankewa a alola, to shi ma sai ya ƙoƙari ya aikata. Shi yasa aka ruwaito hadisai daga Abu Huraira na cewar wani lokaci idan ya zo alola, in za a wanke hannu, iya ina ake tsayawa? Iya gwiwar hannu ko? To shi idan ya zo zai wanke hannu, sai ya wanke har damtsensa, har sai ya iso har kafaɗa. Saboda mene? Saboda cewarsa faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. In ya zo wanke fuska, ya wanke fuska, sai ya shafa ruwan wanke fuska har wuya. In an zo wanke kafafuwa, iya ina ake tsayawa? Saman idon sawu ko? Sai ya hauro da wankin har ƙwabrin kafansa. Saboda mene? Faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Saboda shi haka ya fahimta, yana so ya tsawaita haskensa. Amma mun fahimta ko? So wannan dai yana tabbatar mana da cewar lallai ranar alkiyama al'ummar da suka rayu cikin imani da kyawawan ayyuka za su tashi a cikin haske, haske na imani, haske na kyawawan ayyuka, sannan kuma da wanda ya keɓanci al'ummar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shine haske na guraben alwala. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sai malam ya ce wa qad akhbarana Allah ta'ala annahu ma khalaqana illa li'ibadati, wal ibadatu hiya ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batinah, wa aslu al ibadati wa qiwamuha alladhi la qiwama laha bidunihi huwa at-tauhid alladhi ursilat bihi ar-rusulu wa unzilat bihi al-kutubu wa min ajlihi umira bil jihad wa furida ala kulli fardin min al-afradi wa li ajlihi khuliqat ad-dunya wal akhirah wal jannatu wan nar. Malam ya ce wa qad akhbarana Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, annahu ma khalaqana illa li'ibadati, ba don komai Allah ya halicce mu ba sai don mu yi masa bauta. Wal ibadatu, in kuma kana son ka san menene bautar da Allah ya halicce mu domin ta, sai malam ya ce hiya, to ita ce ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda, suna ne da ya ƙunshi duk abin da Allah madaukakin sarki yake so kuma ya yarda da shi, min al aqwali, na daga maganganu, wal a'mali, da kuma ayyuka, adh-dhahirati wal batina, sawa'un na fili ne ko na ɓoye. Wa aslul ibadati wa qiwamuha alladhi la qiwama laha bidunihi, tushen ibada ko asalinsa, wanda ibada ba ta da wani abu na asali, ba ta da wani abu na madogara koma bayansa, huwa at-tauhid, shine huwa at-tauhid, shine kadaita Allah madaukakin sarki, alladhi ursilat bihi ar-rusulu, wanda Allah ya aiko manzanninsa domin su isar da shi zuwa ga bayi, wa unzilat bihi al-kutubu, kuma a kansa Allah madaukakin sarki ya saukar da dukkan littattafan da ya saukar, wa min ajalihi umira bil jihad, a sanadiyyar tabbatar da tauhidi ne aka yi umarni da yin jihadi, wa furida ala kulli fardin min al afrad, sanadiyar tabbatar da tauhidi ne aka farlanta wa kowane mutum abin da aka farlanta masa na ibada, wa li ajalihi khuliqatid dunya wal akhirah, kuma a sanadiyar sa ne aka halicci duniya da lahira, wal jannatu wan nar, a sanadiyar sa ne aka halicci aljanna kuma aka halicci wuta. Wannan dai abin da za mu ƙaru da shi bayan abin da muka ji a baya shine batun da ya shafi batun maganar ibada. Menene ibada? Wanda na san mun ji gamsasshen bayani sosai akan menene ibada a darasin da ya gabata, amma dai a nan malam ya ƙara fayyace mana ainihin menene ma'anar ibada. Ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batina. Duk abin da Allah madaukakin sarki yake so kuma ya yarda da shi, sawa'un wannan abin na magana ne ko na aiki, a fili ake yi ko a ɓoye, matuƙar Allah madaukakin sarki yana son wannan abin kuma ya yarda da shi, to wannan abin ibada ne, kuma idan bawa ya aikata tabbas zai rabauta da samun lada daga wajen Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon bauta masa haƙiƙanin bauta masa, kuma Allah madaukakin sarki ya karɓa mana. Ya ƴan uwa, cikin waɗannan darussa da muka cikin wannan darasi da muka karanta a yau, akwai muhimman al'amura kamar guda uku da ya kamata mu ɗauke su su zamo su ne darussan da za mu ɗan ƙara tattaunawa da yalwata zance a kansu. Na farko akwai magana al'imanu billah, kamar yadda muka ji an yi ta kira cikin ayoyin da muka karanta, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, ko an yi ta kira ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu. Sannan na daga cikin abin da ya kamata mu tattauna akan Shine a kansa shine zance akan biɗa, muhdathatul umur. Sannan na daga cikin abin da zamu tattauna shine magana akan taqwa, saboda duk ayoyin da aka yi ta kira, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, to menene taqwa? Waɗannan abubuwa guda uku a taƙaice su ne abubuwan da ya kamata mu tattauna akan su, zamo su ne unwani na darasin namu na yau. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Na farko, al-imanu billah. An yi kira ya ayyuhal ladzina amanu. Duk lokacin da ka ji an yi kira ya ayyuhal ladzina amanu, kana fatar Allah ya sa kana cikin su, ko ba haka bane? Muna fata Allah ya sa muna ciki waɗanda suka yi imani, Allah ya tabbatar da mu akan imani. To menene imani? Idan aka tambaye ka menene imanin da kake so, kake fatar ka zamo daga cikin muminai, malamai suka ce al-imanu billah huwa al-i'tiqadul jazim bi wujudihi subhanahu wa ta'ala wa rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi wal bu'd an al-wuqu'i fil mahadhir allati yunafi haqiqat al-iman bi asma'illahi ta'ala wa sifatihi, wa hiya at-tahrif wa at-ta'til wa at-tamthil wa at-takyif. Ma'anar imani shine al-i'tiqadul jazim, shine ka a samu kudurtawa a zuciyanka, kudurtawa na haƙiƙa, bi wujudihi subhanahu wa ta'ala, game da samuwar Allah ɗin mai girma da ɗaukaka. Ka yadda a ranka duk abin da shaiɗan zai riya maka ko wani abin da zai bijiro maka na tunani game da abin da ya shafi matsayi da samuwar Allah, kar a samu abin da zai girgiza ka ko ya taɓa ka abin da ya shafi wannan. A samu al-i'tiqadul jazim, ƙudurtawa na haƙiƙa, ƙudurtawa na tabbas game da samuwar Allah maɗaukakin sarki, wa rububiyyatihi. Sannan a samu imani da ƙudurtawa na haƙiƙa a zuciyarka game da zamowar Allah maɗaukakin sarki shine mahaliccin dukkan halittu, shine wanda ya samar da komai da komai. Babu wani abin da yake existing a bayan ƙasa face Allah maɗaukakin sarki ne ya samar da shi. Duk abin da ka gani, in ka gan shi a bisa wata siffa da kake tunanin akwai gudumowa ko aiki ko tunani ko basira ko experience na ɗan adam a cikinsa, to amma dai tushen abin da ɗan adam ɗin ya sarrafa ya samar da abin da kake ganin daga abin da Allah maɗaukakin sarki ya halitta ne. Don haka asali na komai, ka yadda cewa Allah maɗaukakin sarki shine ya samar da shi, shine mahaliccin komai da komai. Kar ka yadda wani tunani ko wata fikira ta bijiro maka kamar irin yadda ake fama da wannan a zamaninmu na yau, na yadda ake samun wasu waɗanda suke kore samuwar Allah maɗaukakin sarki. Kar ka yadda, kar ka kuskura irin wannan tunanin ya ɗarsasu a zuciyarka, ballantana zuciyarka ta karɓa. Kun san dai aƙidar atheism wanda yana nan yana ta yawo, yana bunƙasa a tsakanin al'umma, musamman a cikin institutions of higher learning. To kar ka yadda wani abu ya girgiza maka imanin. Wannan abin da ya shafi imani da Allah maɗaukakin sarki a matsayin sana'ar Rabbu, Ubangijin da ya halittar da komai da kowa kenan. Sannan wa uluhiyyatihi, ka zamo kana da cikakkiyar imani kuma game da cancantar Allah maɗaukakin sarki a matsayin bauta, a matsayin abin bauta. Tauhidul uluhiyya ana ce masa tauhidul ibada ko? Domin tauhidi ne da yake magana akan cancantar Allah maɗaukakin sarki da bauta. Sannan ana ce masa tauhidul qasdi wa talab. Tauhidi ne wanda ake so bawa ya ƙudurta cewar wanda ya cancanta a bauta masa shine Allah, sannan kuma ya nemi yardan Allah maɗaukakin sarki da kusanci zuwa ga Allah ta hanyar wannan ibadar da zai yi. Sannan wa asma'ihi wa sifatihi, kai imani kuma da cewa Allah maɗaukakin sarkin nan yana da sunaye waɗanda suke kyawawa, yana da siffofi waɗanda suke maɗaukaka, wanda waninsa daga cikin halittu ba sa tarayya da shi a cikin waɗannan sunaye ko cikin siffofin. Bayan ka samu wannan imanin da yaƙinin a cikin zuciyarka, sannan kuma wal bu'di anil wuqu'i fil mahadhir allati yunafi haqiqatal iman, sai kai ƙoƙari kuma ka nisanci dukkan wasu abubuwan da ba a so ka kusance su, waɗanda suke cin karo da haƙiƙanin imani da Allah maɗaukakin sarki ta hanyar sunayensa da siffofinsa, kamar misalin at-tahrif, kamar misalin at-ta'til, kamar misalin at-tamthil, kamar misalin at-takyif.
Waɗannan wasu al'amura ne waɗanda suka shafi aƙida ko suka.